Alhaji Shehu, barka da sake kasancewa.
Mara ya aiki, ya gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya gida, ya harkoki?
To, lafiya lau, masha Allah.
Masha Allah.
Mutane na ta ganin Alhaji Shehu, gashi ana ta tururuwa ana shiga cikin jam'iyyar ku, gashi an yi zaɓuɓɓuka na cike gurbi, jam'iyyar APC ta share ko ina. To, ya kake ganin zaɓe mai zuwa?
Zaɓe mai zuwa, ka san Rayan.
Na'am.
Idan ana dara fidda uwa ake.
Na'am.
In akwai wani waliyi a siyasa a arewacin Najeriya da Najeriya, zan iya cewa mai girma gwamna Malam Uba Sani shine waliyin wannan zamanin a siyasance. So sabida irin abubuwa da yake yi, da siyasa da yake yi, da irin tafiyar da gwamnati, da iya mulki, da iya sarrafa kuɗin al'umma, da irin inda ya zo ya samu jihar ma kanta, to ya canza tsarin jihar, ya daidaita jihar ta zauna daidai. An samu abubuwa da yawa na more rayuwa a jiha. To dole in kira mai girma gwamna Uba Sani waliyi a siyasa. Saboda me yasa na kira shi waliyi a siyasa na wannan zamanin? Saboda kana ganin da yake haɗe 'yan adawa, da 'yan adawa suke ta shigowa jam'iyyar APC, suke ta barin jam'iyyunsu suke ta shigowa saboda irin kyakkyawan jagoranci na mai girma gwamna Malam Uba Sani. To dole in kira shi waliyi a siyasa. Ya haɗe kowa a jihar Kaduna. To shi yasa ga nake ganin a jihar Kaduna Allah kai mu 2027 mai girma gwamna zai ci zaɓe. To amma ba nan ne gizo ke sakan ba. Ka san idan ka ga nasara, to sai ka duba akasin hakan.
To kar ka miƙe kafa kenan.
Kar ka miƙe kafa ka zauna kai shiru kai bacci ka ce ana ta shigowa jam'iyyar ka. Ana ta shigowa jam'iyyar ka. Kai ba za ka miƙe kai hoɓɓasa kai wani abubuwan da ya dace ba. Shi yasa a wannan gaɓar, Rayan, duk da baka tambaye ni ba, to dole zan yi kira da mu 'yan jam'iyyar APC, especially wato mai girma gwamna ya jawo su, ya ba su muƙami.
To da kanku za ka yi kenan.
Kira ne akan mu. Ai ka san kana taka naka ba idan baka so ba. Saboda yau inda babu gwamnatin, su kansu ba za su zo ba. Inda babu mai girma gwamnan jihar Kaduna, su kansu ba za su samu muƙamin ba. To shi yasa idan mun zama mun zanto tsintsiya, mun zanto in har muna son gwamnatin ko muna son mai girma gwamnan da gaske ne, to wajibi ne ku yi kira ko a jam'iyyance. Menene kira a jam'iyyance? A fito a taimaki mai girma gwamna. Taimakon mai girma gwamna ba wai a gaban shi a yi ta eye service ba. Ko a yi ta abin a taimaki 'yan jam'iyyu.
To akan samu 'yan eye service ko?
Akwai eye service. Dan ka san mu ita gaskiya ɗaya ne.
Eh, gaskiya ne daga
Mu mai girma gwamnan muke so. Ni ban tsoron kowa a jihar Kaduna. Ni yaron mai girma gwamnan jihar Kaduna, har kaunan gobe ina faɗa. Ni yaron mai girma gwamnan jihar Kaduna ne. Yau idan ka fito kai abin da ya dace, zan fito in yabe ka. Saboda ka nuna kana son mai girma gwamnan jihar Kaduna. Ya ɗauko ka ya baka mukami kana abin da ya dace. Shi yasa ga zan fito in faɗi gaskiya. Ko da akan kaina ne. So shine siyasa.
Haka ake so.
Kuma shine jagoranci. So ku daɗin ku sani, yawanci wasu daga cikin ku ba kowa ya tsaya ba, dukkan su yawanci daga cikin wanda aka ɗauko aka ba kwamishinoni ko wani appointment, ba kowa taɓa yin takara a cikin su ba.
A da yawa ba su taɓa takara
Da yawa ba su taɓa yin takara ba, sun wahalar takara ba.
Masu takarar ba su da yawa.
Ba takarar ba su da yawa. In ka cire su Sadiq Mamman Lagos. Yasa za ka ji muna tsaye ban saboda su sun san takara kuma sun san wahalar takara kuma sun san ya ake a ci zaɓe. Kaga wancan da ba san ya ake a ci zaɓe ba. Kaga ba za su ɗauka kawai ai shigowa jam'iyya shine cin zaɓe. Ya tururuwa da ake ana shigowa jam'iyya ba shine cin zaɓe ba. An shigo yawan members a jam'iyya abu ne wanda za mu yi alfahari, muna da yawan membobi. Yawan mun yi yawa, mun ƙara yawa a cikin To dole mu yi alfahari da wannan saboda jagoranci da mai girma gwamna yake a jihar Kaduna.
An ƙara yawa.
Shi yasa nake tabbatar maka 2027 za mu ci zaɓe, amma sai an tashi tsaye. Sai an yi tuƙin tsaye, an zo an taimaki 'yan jam'iyya. Mai girma gwamna ba komai ne shi zai fito yi ba. Ya ɗauko ku ya ba ku muƙami, wajibi ne ku duba ku ga ina ne ake da matsala. Ku koma ƙananan hukumomin ku, ku koma ward ward ɗinku, daga ward level zuwa local government level, ku taimaki jama'a.
To kai na wani takwaran ka jiya kenan da yake cewa bai kamata mai girma gwamna ɗauki matsayi ya baka kuma kana jira shine zai je taimaki mutane yankin ka ba.
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, Rayan. Ai bai yiwuwa mai girma gwamna ya ɗauko ka ya baka commissioner, ko ya ɗauko ka ya baka advisor on kaza, ko ya baka commissioner on kaza. Ka jira ka ce mai girma gwamna shine komai inda ya tashi, a za mu je mu ga mai, bari ku rubuta, za mu je mu ga mai girma gwamna. Kai menene amfanin ka? Akwai abin da ba mai girma, akwai abin da sai mai girma gwamna zai iya yi, amma mun san abubuwan da sai mai girma gwamna zai iya, akwai abubuwan da kai zaka iya tackling kafin zo wurin mai girma gwamna. To irin wani abubuwan idan ana yi, zai rage ma mai girma gwamna nauyi akan shi. Ba komai da ce mai girma gwamna an tashi gwamna, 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 komai gwamna. To me amfanin appointment da aka baku? So in ba ku iya, wasu daga cikin ku ajiye mai girma gwamna appointment din shi. Ya nemo inda za su iya su zo su taimake shi.
To wanda ba zai iya ba kawai.
Duk wanda ba zai iya ba, ajiye mukami, ya ajiye appointment da aka bashi, a nemo wanda za su iya. Duk mu cin zaɓe muke son mu 2027. Kuma mu mun ga nasara. To kar ku zo ku ɓata mana nasarar da mu gani. Tunda ku ba takarar ku iya ba.
Tunda yawanci daga cikin ku ba su taɓa yin takarar ba, sai 'yan kaɗan daga cikin ku. To tunda ku ba ku, to mu mun san takara akwai wahala. Saboda mun san yadda ake a zaɓe, cin zaɓe wahala yake da shi. Rayar. Balantana Allah kai mu 2027. In ba irin su mai girma gwamnan ba, da yake sun yi aiki, talakawa sun gani a ƙasa. Duk wanda yake jihar Kaduna ya san mai girma gwamna ya yi aiki. Daga ɓangaren lafiya zuwa ɓangaren ilimi, zuwa ɓangaren zama lafiya da aka samu a jihar Kaduna, yawanci ake bacci da ido huɗu, da zuwa irin samun haɗin kai da aka yi tsakanin wasu ƙabilu da wasu ƙabilu a kudancin Kaduna, da irin ayyuka da yake kudancin Kaduna da sauran ayyuka da yake a jihar Kaduna gaba ɗaya. Kai ka san mai girma gwamna.
Har da tsakanin addinai ma.
Tsakanin addinai, kai ka san mai girma gwamna ya yi abubuwan da ya dace, kuma ya yi ayyukan da wa'yancan gwamnatin da suka gama shekara 8 ba su yi. Ɗan shekarun nan da ya yi, idan ka duba ayyukan da ya yi a zone ɗaya, in za ka haɗa shekara 8 ɗin wa'i da ya yi, ya haɗe shekara 8 ɗin wa'i. Ai ina ga ai fa yabon, shi yasa yabon gwani ya zama dole. Sai ce akwai wani wali a siyasa, mai girma gwamna na.
Malam Uba Sani.
Zakaran gwajin dafi. Dubu jiran mutum ɗaya. Ina gwanin wani gana nawa. Mai girma gwamnan jihar Kaduna shine waliyi a siyasa na wannan zamanin. Saboda irin ayyuka da yake da irin siyasa da ya iya da irin tafiyar da jihar Kaduna. Kai ka san jihar Kaduna jiha ne take da sarƙaƙiyar tafiyar, iya gwamnati tafiyar da jiha. Jiha ne take da ƙabilu da addinai daban-daban. Kai in ba ƙwarewa ba da irin kyakkyawan jagoranci da mai girma gwamna yake da shi, kai ka san ba kowa zai iya tafiyar da irin abubuwan da ya zo ya samu jiha. An kwashe kuɗin jiha, abubuwa da yawa sun lalace a jihar Kaduna. Amma haka mai girma gwamna ya tallafo jihar. Yake ta shi sa kake ganin ƙungiyoyi daga different country suke ba shi award. Daga ƙasa suke ba award, daga ƙasa zuwa waje suke kiran, suke ba shi award, suke karrama shi. Saboda iya jagoranci da iya tafiyar da jihar Kaduna. Shi yasa dole mu yaba wa mai girma gwamnan jihar Kaduna a wannan ƙadamin, a irin ƙadamin da ake ciki a yanzu.
Alhaji
Babu wani gwamna da yake abin da ya dace.
Zan ce akwai wasu 'ya'yan jam'iyyar ku waɗanda aka ba su muƙaman da sauransu, sai ka ji suna yawan cewa mutanen yankin su, sai dai fa su ma ba samu suke yi ba. To kana tunanin irin waɗannan so suke su taimaki mai girma gwamna ko ɓata shi suke so su yi?
Amrayan, kaga irin wannan mutanen? Za mu ce suna ma mai girma gwamna ƙazafi. Direct ne kiran suna ma mai girma gwamna ƙazafi.
Ƙazafi kai tsaye, ƙarya?
Ƙarya ne direct. Shi yasa idan mu ji, idan har na ji wani daga cikin appointees ya ce mai girma gwamna bai taimaka, zan fito faɗa ma sunan shi ko wane ne. Amma muna ji, amma har yanzu ni ban kama mutum.
Kana so ka ji da kunnen?
In ji da kunni na ce, in ji wane, wani ko wani commissioner ko wani advisor ko wani babba a jiha ya ce mai girma gwamna bai taimakon shi. Wallahi zan fito in faɗi sunan shi kuma in faɗi irin abubuwan da mai girma gwamna bai so.
A yawancin suna kan cewa suna ɗan dogara ne da albashin su, ba wani abu da ke zuwa.
Mu mun san abubuwan da ake musu. Mu mun sani. Mai girma gwamna ya bar dukkan duk wani ma'aikatan da ke jihar Kaduna, duka ya sake ma kowa mara ya je abin da ya dace. Mai girma gwamna baya interfering a cikin ayyukan da Baya katsalanda.
Ba katsalanda.
Ni ban taɓa ganin mutum da yake tsari, ke bin doka, yake bin tsari irin na tsarin gwamnati a dai gwamnoni da na yi mu'amala da su irin sama da mai girma gwamnan jihar Kaduna ba. Shi yasa na ce maka, idan har ni na ji wani ya zo ya ce, in har na ji wani ya zo ya ce, a'a, mai girma wai ba a samu koko ba sa samun yadda suke so. Wallahi in har na ji na tabbatar da na san kai ka faɗa, to zan fito in faɗa a cikin media in ce ƙarya kake, kuma in kira da mai girma gwamna ya sauke ka wannan abu. Saboda ba zai yiwu mai girma gwamna ya ɗauko ka ya baka muƙami, sannan ku ba ku abin da ya dace, sannan kuna kira ko kuna cewa a'a, ku yanzu ba wani abu kuke samu ba sai dai ɗan abin da kuke samu na wata. Wannan ba gaskiya ba ne. Kuma sai irin abubuwan, bayan abubuwan da kuke samu, kuma sai irin abubuwan da ake muku a gefe wanda mai girma gwamna yake muku, mu mun sani. Saboda mai girma gwamna ba mugun mutum ba ne. Mutum ne wanda yake da tausayi, mutum ne da yake da kyakkyawan mu'amala da mutane, mutum ne da hannun shi yake a buɗe. Sai dai in baka gan shi ba, mai girma gwamna. In dai ka gan shi, mutum ne wanda kai ka san za ka iya kiran shi, menene, daren Lailatul Qadari. Sai dai in baka yi ido huɗu da shi ba. Kuma mutum ne mai jin shawara. Ni da mutanen gwamnonin da na sani a jihar Kaduna, ban taɓa ganin mai jin shawara sama da mai girma gwamnan jihar Kaduna. Saboda mutum ne da ba shi da raini. In ya baka muƙami, zai ɗauke ka tamkar abokin shi. In har kana ƙarƙashin shi, za ku yi mu'amala da shi tsakanin yaro da uba. Haka za ku yi mu'amala da shi. Kuma mutum ne wanda in ka ba shi shawara zai saurare ka. Bai taɓa ɗagawa akan shawarar ka ba, zai bi shawarar, zai ce a bi shawarar da wane ya kawo, wane kaza ya kawo, saboda mai girma gwamnan jihar Kaduna. So mutum ne wanda shi yasa na ce maka, mutum ne wanda ni a yanzu shine waliyina a siyasa na wannan zamanin. Ni dai ga waliyina, mai girma gwamnan jihar Kaduna shine waliyina a siyasa. Saboda wajibi ne mu yaba ma mai girma gwamnan jihar Kaduna. Kuma ina kira da sauran appointees, ku fito ku yi koyi da irin su Sadiq Mamman Lagos. Ni dai ban san wani mutum, ina ƙara faɗa, ban san wani wanda yake da appointment, yake riƙe da kujerar commissioner a jihar Kaduna, wanda yake irin abin da Sadiq Mamman Lagos yake yi ba.
Ban san shi ba gaskiya. In akwai shi, ban san shi ba. In kuma za ku fito ku nuna kuna yi, ku fito ku nuna kuna yi, za mu fito mu faɗa. Saboda mu mun ga abai kasan ka bayyana mutum alkhairin, saboda ai a bayyana aka ce. Kuma ayyuka ne wanda in kana yi mu za mu sani.
To kar mu ce za mu iya bayyana sharri ne kullum shi.
Yawwa, so bar kar ku a in samun ya zo sai ku ɓoye, sannan an ba ku samu sai ku ce a daga abin da kuke samu sai abin da kuke samu da abin da kuke dan samu a wata. To mu mun san Sadiq yana yin abubuwan da ya dace, kuma mu muna ganin a yanzu halin da ake ciki babu wani masoyin gwamna da yake yin abubuwan da yake jawo jama'a, yake taimako, yake ɗago matasa, yake ɗago mata, yake taimakon kowa da kowa a jihar Kaduna. In dai kana cikin jam'iyyar APC da wanda ma bai jam'iyyar APC, irin Sadiq Muhammad Lagos.
To masha Allah.
Saboda dole mu yaba masa, kuma dole mu ga mai girma gwamna a yanzu halin da ake ciki, wallahi mai girma gwamna, babu wani kwamishina da yake taimakon jama'a sama da irin abin da Sadiq yake yi a yanzu. Yasa muke kira da mai girma gwamna, ina ƙara roƙo, duk da na yi na ƙara roƙa a program ina last da ya wuce, nake cewa ni ina kira saboda irin jagoranci da Sadiq yake na ƙaramin na ministry na ma'aikatan ƙananan hukumomi. Ina kira idan Allah ya kai mu 2027, ni da yawuna, ba da yawun wani ba, ba da yawun kuma al'ummar jihar Kano, ni a matsayina Alhaji Shehu Zango na ɗan jam'iyyar APC, kuma na masoyinka wanda yake son kuma yaronka, yake kira Abbas Sadiq Muhammad Lagos DG campaign.
A matsayin Alhaji Shehu Zango. To.
Dalili na ga maka bai su ta biyu zuwa uku. Illa saboda ni a gani na babu wani masoyin gwamna a cikin kwamishinoni sama da Sadiq. Dalilin Kuma babu wanda yake taimakon mutane sama da Sadiq Muhammad Lagos.
Dalilin ka kenan. To.
Ai na gaya maka, ni a baya ban da mu'amala Sadiq Muhammad Lagos na nesa ko ta kusa. Mu'amalan da ya haɗa da Sadiq Muhammad Lagos soyayyar gwamna. Yana son gwamna, ina son Sadiq ne saboda yana son ka mai girma gwamna. Wallahi ban da mu'amala da shi ko ta nesa ko ta kusa. Mu'amala na da shi soyayyar da yake maka.
To.
Yau in Sadiq ya canza daga abin da yake kai, wallahi ba na son shi. In har ya canza daga tsarin da yake kai na soyayyar ka mai girma gwamna, wallahi ban san Sadiq. Ni duk abin da zai taɓa mun kai sai mai girma gwamna, wallahi ba na son shi. Ina neman masoyinka ne mai son ka dan Allah, wanda yau zai hau, zai ɗauki jagoranci na a tafi a tallata ka dan Allah, a bashi amanan tallan nan yayi. Ni ina ganin babu sanar da Sadiq Muhammad Lagos. Shi yasa nake son Sadiq Muhammad Lagos. Shi yasa kuma nake kare mutuncin ka saboda san da Sadiq yake maka. Wannan shine dalili na.
To Allah ya sa mu dace.
So muna kiran ku, idan ku fito ku yi abin da Sadiq yake, wala za mu fito mai be ku. Shine tsari na har kullum a tsarin da yake kenan.
To madalla.
So mu gwamnatin nan ba abin da za mu ce mata sai godiya. Saboda mu ɗauko tallan gwamnatin nan, an yi tallan nan. So kuma mai girma gwamna ya fitar da mu kunya. Shi yasa kaga nake a buga ƙirji a kullum ni yaron mai girma gwamna jihar Kaduna. Kuma shine waliyina a siyasa na wannan zamanin. Kuma ni ne insha Allah zan ci gaba da karewa mai girma gwamna mutunci shi. Duk wanda ya taɓa mai girma gwamna, ko wane ne, ko ya furi mitse a jihar Kaduna, wallahi sai na kabo shi.
Allah ya
Saboda jagorancin mai girma gwamna. Alhamdulillah, mu muna yaba mai girma gwamna.
To madalla.
Kuma 2027 insha Allah muna tare mai girma gwamna jihar Kaduna.
Allah ya kai mu. To Allah shi muna godiya.
Mara 2027 insha Allah sai mai girma gwamnan jihar Kaduna.
Na'am. To masha Allah, sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.